Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro da kallon Afirka TV 3, barkan ku da sake kasancewa da mu bayan wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka karɓa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, Malam yana mana bayani ne akan abubuwan da suke, wato wanda ba sa ɓata azumi. Daga ciki muna magana akan ɗanɗano, akramakallahu.
To, Malam Kabiru, babu shakka muna magana akan mutum ya ɗanɗana abinci da sunan ko dai miya ko kuma ainihin Ko zuma, da ce zuma ga wajen fura kenan, yawa, ko kunu ko makamantan irin wa'annan abe baɗan dai da suke da alaƙa da sai an ɗanɗana a baki.
zuma.
To su wa'annan malamai suka ce wannan baya karya azumi kai tsaye. Yawa, ya ce ba zai, matuƙar dai bai shiga cikin bakin ba, cikin maƙogwaro. Ya ce kamar inda aka yi bayani, aka yi ruwaita daga Hassan Basari, inda yake cewa babu laifi mai abinci wata ya ɗanɗana abinci ko ya ɗanɗana ainihin zuma ko kuma wani mai, duk wannan yana ganin babu laifi. Gashi nan a cikin watan ainihin Ibn Abi Shaiba ya ruwaito shi a cikin musannafihi da kuma ainihin Musnad Sahih na Hassan. To amma da haka Ibn Taymiyya da ya zo kan wannan maganar, rahmatullahi ta'ala alaihi, sai yake cewa, ya ce wa dhuqu ta'ami yukrahu li ghairi haja. Ibn Taymiyya sai yake cewa mutum ya ɗanɗani abinci in dai ba buƙatar haka ɗin, to an karhanta. Idan ɗan adam ya ce maka wannan makaruhi ne, ka kalli watan abin da kuke ce mishi a hakamul khamsa a wajen malaman usul fiqh, ko dai ka jingina ga wajibi a nan, ga sunna kusa da ita, nan gefe ɗaya kuma ga haramun, sannan kuma ga makaruhi, ya ɗan tsakiya shine alhalal. To wani zubi da aka ce maka wani makaruhi ne, to ba shi ba haramun ake nihi ba. Yawwa, saboda haka duk abin da ka ce makaruhi ne, watan wani abu ne mai sauƙi, amma barin shi ya fi dacewa. Yasa Ibn Taymiya yake cewa in dai babu buƙatuwa na sai ka ɗanɗana ɗin, to ƙyale shi kawai. In an jima sai ka ɗanɗana bayan ka sha ruwa. An gane wannan ko? To wannan yana da muhimmanci. Gashi nan a cikin fatawarsa ne, juzu'i na 4, shafi 474. Kuma haka nan a cikin fatawar lajna ta da'ima ta malamai na mamlakatar Arabiyya Saudiya, su ma suna cewa lakin la tafa'aluhu illa idza da'at al-haja ilayhi. Suna ganin karkai hakan sai idan ana da buƙatuwa ta yin hakan. An gane ko? Shi ma zo a cikin ainihin watan ainihin a cikin lajina sun yi wannan bayanin, ga cikin watan mujalladin su na 10, shafi na ainihin 443 da huɗu. Sannan har iyo cikin abin da baya karya azumi shine shamar rawa'ih, watan shine dan sinsinar wani abu. Watan kawai na gaya maka kwanakin baya cewa da za a ce watan turaren wuta ko turaren jiki yana karya azumi, to da mai kasuwancin turare sai dai rufe kenan, ko kuma sai dai ya koma da bayan magariba zai buɗe, gefen asuba ya rufe. Yawa, kamar dan koli. Yawa, saboda komai yana dan tashi, kure kuren ta bi shi. To duk irin wa'innan zamanin manzon Allah akwai masu sayar da turare, amma manzon Allah bai ce musu komai ba. To shine ke cewa shan rawa'i tayyiba la ba'sa bihi lisa'imi, ma'ana sunsunar turare kyakkyawa, wannan babu laifi ga mai azumi. Wala yastanshiq al ya ce al bukhur, haka nan wal yahdhir mimma yufsidu sawmuhu aw yanqus ajruhu. Kada mutum ya ƙoƙarin sai ya nemi ya ja turaren wuta, amma an gan shi ana kadawa ba matsala, amma ka ja sai ka dole ka ja ka sa a jikinka sai ka rufe kana, ma'ana kamar turaren da ake yi na jiki ɗin nan, to wannan ba a yi. Amma yana karkadawa a cikin gari, ya kamar harami za ga an sa turaren wuta haka ana yawo da shi cikin mutane, a gane ko? Saboda wurin yana ɗime su da ƙamshi, wannan babu laifi. Amma idan duk abin da zai bata maka azumi ko ya naƙasa maka ladan azumin, to ƙyale shi. An gane ko? Kuma ka yi nesa nesa da shi. Saboda me? Misali, saboda akwai hadithul qudusi inda ake faɗa akan ainihin wata madahus sa'im, inda Allah ta'ala yake yaban mai azumi kuma yake yi mai kirari, yake cewa ya da'u shahwatahu wa akalahu wa shurbuhu min ajli. Haka wani kirari ne. Watan yanda Allah ta'ala yake son mai azumi, har yake cewa ibadarsa da yake yi ni zan bashi ladan, ba wanda zai bashi, ni zan bashi.
Saboda me? Yace saboda ka lura ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa dan saboda ni. In ji Allah kenan fa, dan saboda ni. Haka ashe ya kamata in biya shi. To irin wannan abubuwa suna da muhimmanci. Haka nan idan mun lura ga cikin abubuwan da muke magana akan watan sa karya azumi ko rashin karyawarsa, watan shine saumul junubi. Shin mai azumi in ya shiga cikin janaba ya zai yi? Malam ya gane? Idan tsala alfajru ala sa'imi wa huwa aljanabati fala yadurru dhalika sawmuhu. Ma da dan adam zai tashi cikin dare ya kwanta da iyalinsa, amma bai yi wankan janaba ba sai ya ji ana kiran sallah asuba, za a tashi a je masallaci, kaga alfijir ya fito, a gane ko? Azumin sai yana nan ba komai, sai je ya wanka. Malam ya gane wannan? Saboda ka azumin sa nan. Fa yajuzu ta'khir al-ghusl al-janaba wal haid wan nifas ila ma ba'da tulu'i al-fajr. Babu laifi in kaga dama. Dan adam yana iya jima'i da matarsa ƙarfe 10 dare, ba zai wanka ba sai ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 dab da alfijiri ya tashi ya wanka, a ɗora mai girki ya ci abinci. Macen da take al'ada jininta ya ɗauke ƙarfe 10 dare, tana iya jinkirta wankanta sai ainihin ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 3 dare. Hakanan mace mai jinin biki, idan jininta ya ɗauke a lokacin da ya zama ƙarfe 9 ko makamancin haka, tana iya jinkirta wankan har sai lokaci kaza, matuƙar dai alfijiri bai fito mata ba. Duk wannan in ta yi ba laifi ba ne. An gane ko? Lakin alaihi al-isra bi zalika li ajli sala. Sai dai kowannen su ɗin nan guda uku nan ana son duba, ana son yayi sauri yayi wanka don saboda ya riski sallah ta asuba. Namiji ya tafi ya sallah, mace ta yi sallah a gidanta, shi kuma namiji ya je masallaci. Wal ihtilam, haka nan kuma yin mafarki, shi ma la yafsidu siyam ko la yafsidu sawm.
Ko da rana ne.
Eh, dama da ra'ayi ba a magana ai, ba wani abin da ke karya azumin da ra'ayi yauwa, amma muna magana ne azumin da ke karyewa da rana ake magana. So idan dan adam ya kwanta baccin rana sai ya farka ya samu cikin maniyi, ma'ana ya sadu da mace a cikin baccinsa, wannan babu komai. Ya ce bi khilafil istimna'i fa inna yufsiduhu. Amma sabanin istimna, me istimna? Shine auren hannu. Ka gane shi? Yawwa, auren hannu shine mutumin da ko dai mai iyali ko saurayi bai da iyali, ya zama cewa yana da buƙatuwa zuwa ga mace, amma sai ya ɗauka to da ya je ya yi zina gare ya zo ya istimna'i. Istimna'i shine ka sanya hannunka, ka sanya azzakarinka a hannu, mutum ya sanya sabulu ko makamancin haka, ya rinka jawo azzakarinsa har sabulun yana kuma kamar maniyi. Saboda haka sai ya rinka jin daɗi, sai ga yayi inzali. Wannan yana ɓata azumi. Wannan yana ɓata azumi. Karka ce a'a saboda wancan kaza ne, ai shi ma ba jima'i ba ne. A'a, kai kake hangen aka, amma dai ba laifi ne. An gane ko?
Akramakallahu, to yana ɓata azumi, yana jan kafara kenan?
Eh, duk abin da ke ɓata azumi ya kasu gida biyu. Akwai wanda yake yana ɓata azumi ba kafara ba ce. Akwai abin da yake ɓata azumi kafara ce. An gane ko? So irin na wannan istimna'i ai ganganci ne. To wannan an kai yana ɓata maka azumi. Za mu yi magana akan abin da ke ɓata azumi a gaba, kun ba kafara ba ce. Misali mace wata ainihin jininta ya tsinke ya ɗauke mata na al'ada da ƙarfe 12 rana, kaga za ta kame bakinta ne zuwa yamma, wannan azumin yinin ba ta da shi, amma kuma rama shi za a yi, ba kafara za a yi ba. Malam ya gane wannan? To wannan shine. Ya ce haka nan kuma cikin abubuwan da ke ɓata azumi ko kuma ba ta ɓata azumi, khurujul mazi wal wadi. Wannan abin guda biyu ya suka fito maka, yan suka fito shi ake kallo. Abin da ake ce ma alwadi, wata ruwa ne fari, amma yana ɗan zare-zare a jikin shi, za a gan shi ɗan yauƙi-yauƙi ke fitowa. Yana fitowa ɗa namiji ne, a medical so in ce maziyi ko yauwa, ruwa ne fari yauƙi-yauƙi gare shi, yana fitowa ɗa namiji ne a lokacin yankewar ko kuma lokacin sha'awarsa.
An gane ko? Ko kuma a'a wasa da mace, ko kuma a'a rungumarta. To duk wannan malamai suka ce baya karya azumi. An gane ko? La yafsudu bihi sawm fi asahul qawl ulama. Kenan wa'insu malaman na ganin yana karyawa, amma wa'insu na ganin baya karyawa. An gane ko? Amma zance mafi inganci baya karya azumi. Malamai suka ce la'an asla adamul butlan, domin asalin al'amarin shine baya karya azumi. Wali annahu yashqu taharruz minhu, domin baya da ka iya inda ya huto ɗin sai ya huto. An gane wannan ko? To saboda sakamakon haka sai a ce kenan watan baya karya azumi. Wannan gashi nan a cikin fatawa ta Ibn Baz, mujzi'i na 15, watan shafi na 315. Babu shakka malam yayi wannan bayani rahmatullahi ta'ala alaihi. Haka nan kuma wa kadal wadi, shi ko wadi ruwa ne watan wanda yake fitowa, shi ma yana dan kauri. An gane ko? Shi kuma ya karju ba'da bauli, shi yakan fito ne bayan mutum ya yi fitsari. Idan mutum ya yi fitsari, ya yi fitsari, to ƙarshen sa sai ga ya fito a hankali a hankali, amma ba wai dan wani rikici, ba wai dan sha'awa ba, wala lil lazzati. An gane ko? Fihi babu wani sha'awa a jikinsa. Fa innahu la yafsidu siyam, wannan baya karya azumi. Malam yana ganewa? La yujibul ghuslan ko kuma ghaslan, kuma sannan baya sanya cewa sai ka wanke azzakarin duka. Shi ko mazi ana wanke azzakari gaba ki ɗaya. A gane ko? Wa innamal wajibu minhu al istinja wal wudu. Abin da ke wajabtawa shine kawai ka je kai alwala, shikenan kai tsarki, ka zo kai alwala. An gama da wannan. Haka nan akwai wasu abubuwa da ya Malam Kabiru da suke karya azumi. An gane ko? Wayannan abubuwa da ke karya azumi mun dan yi su ɗazu, maimaitawa ne. An gane ko? Yake cewa kamar ta'amudul akali.
Akan Allah, kafin za mu dakata anan, sai shi ne gaba sai mu daura.
To shi kenan.
Masu saurara kala Afirka TV ce, za mu dakata anan saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu shiri na gaba za mu daura daga inda muka tsaya. Kafin wani lokacin muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.